In Allah da abin da ake shiri yanzu shine cikin makon nan mai zuwa a tabbatar da wannan ya kai wato wajen majalisa. To ka san in ya je wajen majalisa, ita gwamnati ba ta iya ce majalisa ga ku dawo da shi rana kaza ba, saboda su ma suna zaman kansu ne. Amma muna kyautata zato yadda wannan abu ya addabi kowa, muna sa ran cewa wato ita majalisa ta ƙasa ba za ta daɗe ba, za ta sa hannu cikin wannan doka. Kuma ana sa hannu, ina tabbatar maka mai girma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce a zartar da wannan abu da zaran an sa masa hannu. Kwarai kuwa, ai ka san ita gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu gwamnati ce mai sauraron ƙorafin jama'a. Duk lokacin da mutane suka yi ƙorafi akan kowane irin abu ne, za ka ga an shi shugaba ya ce a duba a sake nazari a kai. To ina tabbatar maka da cewa ita gwamnati tana nan tana nazari, tana kuma duba hanyoyin da aka ga ya dace domin a tabbatar da an kwaɓe wannan abu na zanga-zanga. Shi dai harkan zanga-zanga ba abu ba ne mai alfanu ga jama'a gaba baki ɗaya. Mun sha ganin inda aka yi zanga-zangan nan, mun kuma ga inda abun ya kai su. Duk ƙasashen duniya da suka je suka shiga wannan harka na zanga-zanga, ai idan ka lura ba a kwashe lafiya ba. To ba mu son Najeriya ta shiga cikin irin wannan hali. Shi yasa shugaba Bola Ahmed Tinubu ke kira ga 'yan Najeriya, musamman samari kenan za a ce da 'yan mata, wato mutane matasa, su yi haƙuri. Lalle ana duba wannan al'amari. Idan ka lura akwai mataki na farko da gwamnati ta ɗauka na a samu a raba wato kayan abinci ga al'ummar Najeriya. An kai shinkafa jihohi duka gaba ɗaya na 36 da kuma Abuja da ke ƙasar nan. Akwai wani shiri da ake yi na CNG, ma'ana wannan harka na iskar gas, wanda duk motocin da za su yi aiki, za su yi aiki da wato wannan na'ura mai iskar gas. Ma'ana idan misali kana kashe ₦10 wajen sufuri, yanzu kuɗinka zai dawo ƙasa ma da ₦4. Kaga an sake samun ci gaba. In ka lura da abin da ake na kamar na bututun gas na AKK, wanda kwanakin baya an je Kaduna an sake duba shi, ya kai kusan kashi wato 95 da gamawa. Abu ne da aka fara tun wancan gwamnati da ta shuɗe. To shugaba Ahmed Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da kuma ya tsaya tsayin daka lalle a samu a gama wannan shiri, saboda idan aka yi sa za a samu wato sauƙi sosai. Duk kamfanoni da aka rurrufe saboda matsalar wutar lantarki da mutane tarin ɗumbin al'umma da suka rasa ayyukansu saboda irin wannan rashin wato rufe kamfanuka, idan Allah da za su dawo, kamfanuka za su dawo. Kuma Katsina ya fito ne daga abin da ake ce masa AKK, ya fito ne daga Lokoja, ya ratsa jihohi kamar jihar Neja da ita kanta Kogi, ya biyo Kaduna, ya wuce har Kano. Idan baka manta ba, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kuma ƙaddamar da harkan wato abin da ake ce ma student loan, wato bashi saboda a yi makaranta. Shi yana takaici cewa bai kamata a ce wani yaro bai iya zuwa makaranta ba saboda iyayensa ba su da kuɗin biya masa makaranta ba. Yanzu duk wani wanda ya iya cin jarabawa, duk wani yaro ɗan Najeriya, cikakken ɗan Najeriya da ya iya cin jarabawa, to zai iya zuwa ya amfana a biya masa bashi mai sauƙi cikin rahusa, ya biya kuɗin makaranta. Ba ma kuma kawai a biya kuɗin makaranta ba, ya samu kuɗin da kuma zai riƙa ɓatarwa har ya gama karatunsa. Abin da ake so a nan shine a tabbatar da 'ya'yan talakawa sun samu wato kaman wani uzuri na yaransu su je makaranta. Eh to, na farko bari in gaya ma cewa lalle gwamnati ta yadda cewa akwai wannan matsatsi. Ita abin da ya bambanta gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da gwamnatoci da yawa shine idan akwai matsala akan amsa a ce lalle akwai matsala a wuri kaza, amma kuma ga abin da muke yi na wato a samo maslaha. A yanzu magana da ake yi a harkan tsaro, idan ka sani abin da muke ciki misali shekara ɗaya baya ko shekara 2 baya, ai kaga abin ba haka ba ne. Ba a kai ga an gama wato kawar da wannan al'amari ba. Da idan ka taso misali daga Abuja Ka ce za ka je Kaduna ka wuce Kano, mutane har ɗarɗar suke yi, ba sa iya biyan titi. Kamar da nan kawai ka ɗauki mota ka bi hanyar Kaduna, sai ka ji kana tambaya yaya yau sun fito ko ba su fito ba. To yan nan kaga yanzu wannan duk babu. Yanzu mutum zai ɗauki motarsa daga Abuja ya tuƙa ya je Kaduna ya dawo lafiya lumi. Haka kuma wato mutanen da ke gonakai suna aikin noma misali, akwai wannan ƙalubale na tsaro, amma an tashi tuƙuru. Jami'an tsaro sun tashi tuƙuru kullum mutanen nan, miyagun mutanen nan, ko dai a kama su ko kuma waɗanda kuma kwanansu suka ƙare kuma a kawar da su, saboda mutane su samu su yi zaman lafiya. Saboda kowa ya sani idan ba a samu tsaro ba, to kaga harkar gona ai ba zai yiwu ba. To muna fatan kuma a haɗa ƙarfi da ƙarfe su mutanen ƙasa su ba gwamnati goyon baya domin a kawo ƙarshen wannan al'amari. Saboda haka a ƙara yin haƙuri, kiran da gwamnati ke yi kenan, a ƙara ma gwamnati haƙuri. Idan Allah ya da a hankali a hankali za a kawo ƙarshen wannan al'amari. Ka sani cewa su kansu manomanmu akwai tanadi da aka yi masu, ga akwai taki da ita babban banki wato Central Bank ta raba taki buhu miliyan 150,000, ba kuma da kuma raba da kanta ba, ta danƙa ma wato ma'aikatar aikin ma'aikatar gona. Wasu sun fara rabawa, wasu kuma ana ɗauko tsare-tsare. In kai manomi ne sai an je an tabbatar da gonanka, an gani, an rubuta, sannan a ɗauki taki ko kuma tallafi a baka. Na farko tukunna kaga shi wato Sanata Abdul Ningi, ai ba shugaba Bola Ahmed Tinubu ba ne ya dakatar da shi. Majalisar dattawa inda yake aiki su ne suka ce a dakatar da shi. Su kuma sun dogara ne ga shawarar da aka kawo daga fati, wato daga kungi, daga wato jam'iyyar APC. Su suka rubuto a nazarinsu suna ganin kamar shi Sanata Abdul Ningi kamar ya wuce gona da iri wajen irin furuce-furucen da yake yi. To amma ita gwamnatin tarayya, gaskiya gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, ai baka ji ya ce uffan ba akan wannan lamari, baka ji mu mun yi magana akan wannan abun ba. Kenan kaga matsala ce tashi da shi da abokan aikinsa na majalisar dattawa da kuma ita kanta jam'iyya ta APC. Mun sani cewa ya zargi shugaba Bola Ahmed Tinubu da wasu abubuwa, to amma dai ba a dai ce ba a tanka masa ba. Kaga inda misali babu irin wannan yanci, ai kaga da sai gwamnati ta ce a kira Ali Ndume a tambaye shi. Ba a kira shi ba, babu gwamnati ita kanta ba ta kira shi ta yi masa wannan tambaya ba, saboda suna ganin idan ma akwai abin da ake ganin ba daidai ba ne, su majalisar dattawa su ya kamata su duba wannan al'amari su kuma ɗauki matakin da suka ga ya dace.